Ƙara yin kira ga al'ummar jihar Kano da lallai kar su zaɓi ɓarayin akwatu, kar su zaɓi mutanen da ya kamata a ce suna gidan yari su shugabance su. Domin magana ta gaskiya, inda a ce ƙasarmu Najeriya akwai ci gaba a cikinta, mutanen nan da suke yin takara duka su biyun, duka su biyun, wallahi kamar a fim sai Allah ya turo su biyun gaba ɗaya. Gaba ɗaya kamata a ce suna gidan yari suna girbar abin da suka shuka, amma abin takaici, abin baƙin ciki, sai ya zama cewa ma a'a, bayan ma ba za a hukunta su ba, tukuici ake musu da takara. Mutumin da ya aikata ta'addancin da ya kamata a ce yana gidan yari tare da ɓarayin awakai, amma sai a wayi gari yau shi ne ma aka yi masa tukuici da takara, shi ne tukuicin abin da ya aikata. Kuma ko rantsewa kai, wallahi wa'annan mutanen sun samu takarar nan ne saboda wannan abin da suka yi a 2019. Tukuici aka yi musu na sakamakon wannan abin da aka yi, domin kowa ya gani, hatta gwamnatin da take ci ba sa girmama ta, ba sa yi mata biyayya, saboda suna ganin su suka kafa ta. Kusan dole sai ta sa aka ba su wannan takarar da suke yi. To bai kamata mutanen kansu zaɓi wannan mutanen ba. Kuma kukan da muke yi cewa babu shugabanci, ana zaluntar mu, ana yin kaza, idan ya zama muna kawo mutanen da suke bara gurbi, 'yan ta'adda, mu zaɓe su da hannunmu, to Allah ma ba zai kalli kukanmu ba. Domin mun fito fili mun nuna duniya cewa kukan da muke kukan ƙarya ne. Ya za a yi ka zo kana kukan cewa an gaza kuma ka zaɓi mutumin da gazawar ta bayyana a gare shi? Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Ko za ka zaɓi mutumin da ya gaza, kamata a ce ka zaɓe shi saboda baka gane ya gaza ba. Amma wanda gazawar ta fito fili, bai kamata ka zaɓe shi ba. Bai kamata ka zaɓe shi ba. Saboda haka wannan ne yasa dole ta sa na zo ina tallata cewa a zaɓi Abba Gida Gida. Amma a farkon al'amarin siyasa ta Kwankwaso kawai nake yi, bana maganar wani Abba, bana maganar Abba. Amma a jihar Kano, in dai za ka yi magana ta cancanta da gaskiya da adalci, Abba za ka ce a zaɓa. Ko kai malami ne, ko kai basarake ne, ko kai dattijo ne da ake girmamawa, ko limami, ko a wane position kake, in dai za ka kalli magana ta adalci ta gaskiya, Abba za ka ce a zaɓa a jihar Kano. Abba za ka ce a zaɓa. Akwai wanda suke cewa akwai Malam Ibrahim Khalil yana takara, to in cancanta ake bi, me yasa ba a ga muna tallata shi ba? Wannan magana akan Malam Ibrahim Khalil ana yawan yin ta. Akwai bidiyon da zan yi ko gobe ko zuwa anjima, zan ba da amsa akan dalilin da yasa da yawan wanda muke yin siyasa tsakaninmu da Allah dan cancanta, ba don wani abu ba, ba mu ɗauki Malam Ibrahim Khalil ba. Za mu faɗi dalili. Amma dai saboda wannan bidiyon kai ya tsayi, a bidiyo na gaba insha Allah zan yi bidiyo musamman akan wannan abu. Amma dai lalle ra'ayina da fahimta ta, ba wanda ya dace da al'ummar Kano su mai da hankali su zaɓa kamar Abba Gida Gida, kuma su tsaya su kula da ƙuri'a su 100%, domin a dama lokacin da ɓarayin dala ma suna yin takara an sace akwatu, ina kuma ga a ce ɓarayin akwatin ne suke takara. Da fa ɓarawon dala ne yake yin takara, aka zo aka sace muku akwatu, aka fasa akwatu, aka yaga sakamakon zaɓe. Yanzu kuma ɓarayin akwatin ne 'yan takara. Kaga dole ejoji da wakilan jam'iyya sai sun kula. Wannan shine.